Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ansa Umma tayi tare da cewa, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin ya Allah, ki wa Intisar ɗin nasiha." "Ai ni ba abin da zan ce saboda na ji duk abin da zan ce ka faɗa mata, sai dai na ƙara da cewa ki daɗa dagewa wurin addu'a da azkar." Intisar da ke duƙe sai faman kuka take, kai kawai ta ɗaga. Matar Uncle Mustapha ta kama ta suka fara tafiya har sun kai daidai motar Ummi ta bi su da sauri ta ce, "Ba ni hannunki." Miƙa mata hannu Intisar ta yi, ta saka mata wani abu da ko ni ban san menene ba. Kuka ta shiga yi sosai ta rungumi Hauwa'u, da ƙyar aka raba su aka saka ta a mota. Hauwa'u kuma matar Uncle Mustapha ta riƙe ta suka tafi. Sosai take kuka, direba ya ja suka yi tafiyar suka fara tafiya. Sosai take kukan rabuwa da gida, duk da irin rashin jin daɗin gidan take yi, ji take yi da ma a barta a gidan ta dawwama. Cikin girmamawa da muryarta da ta dishe ta ce, "Ina yini?" "Lafiya ƙalau kishiyata, kin ƙwace min miji sannan kuma kin bi ni da kuka." Ai ni ya kamata da na yi kukan tun da kin ƙwace min miji, me yo min cefane ba dare babu rana." Dariya Intisar ta yi tare da ƙara yin ƙasa da kanta kamar yadda ta yi da za ta gaida Granny, ba tare da ta ɗago ba ta kalli Abi ba ta ce, "Ina yini, Abba?" Murmushi Abi ya yi a zuciyarsa yana ƙara godewa Allah da ya bashi suruka mai hankali, ya ce, "Lafiya ƙalau daughter, ya su mamanki?" "Duka lafiya ƙalau suke, masha Allah." Nan ta gaida Salisu direba shi ma cikin girmamawa. Sun daɗe suna tafiya. Duk tsawon wannan lokaci kan Intisar na duƙe, bata san inda suke bi ba, yayin da gabanta ke ƙara tsananta faɗuwa har suka isa babban wani tanƙamemen mansion. Horn ta ji direban yayi, haka yasa ta ɗago, amma ɗagowa mamaki ne ya kama ta ganin suna yin horn a gaban wani jibgegen gida wanda tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin irinsa ba. Addu'a ta shiga yi, ta shiga karantowa duk wanda ya zo bakinta, domin tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin gida mai kyau da tsaruwa kamar wannan gidan ba. Wasu kitka-kitkan garaɗe ne majiya ƙarfi suka wangale tangamemen gate ɗin. Cilla hancin motar Salisu direba yayi, gani tayi haɗaɗɗiyar fili ya bayyana mai shuke-shuke masu matuƙar ɗaukar hankali. Ba ƙaramin kyau wurin yayi mata ba, sai mamakin take a zuciyarta na haɗuwar wurin. Tafiya kaɗan suka yi suka ƙara yi suka isa gaban wani katafaren gate wanda ya fi ta farkon da suka wuto kyau da kuma haɗuwa. Ga matakan tsaro nan duk tsaitsaye da bindigogi. Wani mugun tsoro ne ya dirar a zuciyar Intisar, ta ce, "Anya ko Baba Mustapha ya yi bincike kan wa'innan mutanen kuwa kafin ya aura wa ɗansu aure da ni? Da Abba na ne da sai dai nace sai da ni yayi. To ni Aisha, me ke shirin faruwa da ni ne haka?" Wasu hawaye masu zafi suka silalo mata na takaicin abban nata. Bata ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da ta ga an buɗe musu sun wuce wannan gate ɗin ma. Wani tayi wani gani tayi wani filin guri yafi na farko tsaruwa komai da komai. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin su wuce, wani round about suka nufa. Wani tamfatsetsen gate golden sai ɗaukar idanu take yi. Wani kantumemen mutumi ta gani tsaye a jikin gate ɗin, ya buɗe musu gate tare da ritsinawa cikin girmamawa ya ce, "Barkan ku da dawowa." Zuƙe glass ɗin Salisu direba yayi tare da cewa, "Yauwa Ima." Nan suka wuce. Zuwa wannan lokacin cikin Intisar ya gama tsurewa, ba abin da take yi sai gumi, duk da AC motar da ke faman aiki, sai zare idanu take sakamakon tozali da ta yi da wasu tanƙama-tanƙaman mansion guda uku a jere, farare tas da su, kowannensu yana wane wannan ga shuke-shuke masu matuƙar ɗaukan idanu. Gefe guda kuma swimming pool ne cikin gabaki ɗaya farin tiles ne, sai ruwa da ya kasance colourless ne, da wasu resting chair ne a kusa da swimming pool ɗin, sai table a tsakiya. Akan table ɗin kuma.
Wata fulawa ce red a ajiye masu matuƙar ɗaukar hankali. Gurin wani tanƙamemen tamfol da yake sheƙe da motoci 'yan ubansu suka yi parking ɗin motarsu. Suna gama yin parking, security suka bubbuɗe musu ƙofofi. Abi ne ya fara sauka, sai Granny. Zungurar Intisar Rahama ta yi tare da cewa, "Barkanki da zuwa gidanki, matar yayana." Saurin dawowa ta daga duniyar tunani da ta shiga, ta ɗan ɗaƙaƙalo murmushi da iyakarsa leɓenta ta ce, "Na gode, sister." Ta ƙarasa zancenta tana mai tattaro ɗan ƙarfi da ya rage mata ta sauko ta biyo bayan Rahama ta yi. Wata fresh air ta ji yana kaɗawa. Bin bayan Granny suka yi da ta nufi building ɗin da take tsakiya. Suna isa babban falon building ɗin, Granny ta kwance zaninta, ta zaro makulli daga haɓar zaninta, ta buɗe ƙofar ta shiga. Bin bayanta suka yi yayin da Intisar ke ta faman kalle-kalle. Tana shiga falon ta ga ashe da bata ga komai ba, saboda ba ƙaramin faɗuwar gabanta yayi ba. Komai na falon black and red ne, hatta da carpet ɗin da ke falon. Zama Granny ta yi akan kujera tare da cewa, "Wash Allah na." Zama Rahama ta yi kusa da Granny ta rakuɓewa Intisar ta yi ɗan nesa da su ta zauna akan kafet. Ganin yadda ta takure ne yasa Granny cewa, "Haba kishiyata, ya za a yi ki raɓe ke da gidanki? Tashi ki zauna kan kujera ma kamar wadda ta zo baƙon wuri. Haba, haba takwarata." Murmushi Intisar ta yi tare da cewa, "Nan ma ya isa. Ki saki jikinki sosai, ki daina wani jin kunya. Gidan nan baki ɗaya gidan in baki sake a gidanki ba, a ina zaki sake? Tunda na ganki na ji kin kwanta min, na ɗauke ki tamkar ɗiyata da na haifa ta cikina. Ina so ke ma ki ɗauke ni tamkar mahaifiyar da ta haife ki. Duk wani abu da ya shige miki duhu, kar ki tsaya jin kunya, ki faɗa min kanki tsaye, kin ji? Shi ma kuma mai sunan manya zan ja mishi kunne sosai ya kular min da ke. Bana son na ji wata ɓaraka ta bayyana." "Insha Allahu Hajiya, nagode." "Yauwa Intisar, ki riƙe kirana da sunan da su mai sunan manya ke kirana, wato Ammi." "To Ammi." "Yauwa ɗiyar albarka, sarkin lalaci, tashi ki shigar da ita ciki tayi wanka tayi sallah, sai ku ci abinci." "To Ammi." "Anti, tashi mu shiga daga ciki." Nan Rahama ta yi gaba, Intisar ta bi bayanta. Ƙarfe 8:30 motoci ne masu tsada jere a ƙofar gidan su Intisar, sun zo ɗaukar amarya Jamila. Cikin gida na shiga domin ɗauko muku rahoto. Daga wuta na gani ta riƙo hannun Jamila da ke ta faman zare idanu. Hasko ƙamas ko lulluɓin fuska Maud ta nufi ɗakin Abba da akan ta nufi ɗakin Abba da ita. Abba na ganin ta ya washe baki. Daga wuta ta ce, "Ga ta nan, a yi mata faɗa." Ta ƙara zancenta tare da uwar gwaramma da ke kusa da Abba. Washe baki Abba ya yi tare da cewa, "Sannu kin ji Jamila, Allah ya miki albarka. Gabaki ɗaya ke ma masu ya baki ke ma masu yi miki biyayya kamar yadda ni ma kika yi min. Na san na yi miki karan tsaye ba tare da na ji ta bakin ki ba kan Zaidu. Na ɗaura muku aure. Na yi hakan ne ba don komai ba sai don saboda na san ke ɗin mai biyayya ce. Ina son idan kin je gidan mijinki ki gwada masa halayen nan naki na ƙwarai, ki yi masa biyayya. Yi na yi, bari na bari. Shi aure da kike gani ɗan haƙuri ne. Kowa da kika gani a gidansa ko zaman haƙuri yake yi. Haƙuri shine babbar jigo." Abba, ai komai ba komai, insha Allahu ba zan kasance mai baka kunya ba, zan yi iya yi na. "Yauwa ƴar albarka, Allah ya miki albarka." "Amin Abba na." "Yauwa Saratu, ga Jamila nan, gyara zama." Gyara zama uwar Doro ma ta yi tare da cewa, "Ai ni duk abin da zan faɗa ka riga da ka faɗe ta shi, sai dai wasu ƴan abubuwan da baka faɗa mata ba, idan mun fita zan faɗa mata." Washe baki Abba yayi tare da cewa, "To madalla." Nan suka tashi suka fita har suka isa bakin mota, sannan uwar goron ma ta ja hannun Jamila suka keɓe, ta ƙwace bakin haɓar zaninta, ta ɗanƙa wa Jamila wani ƙulli a hannunta tace, "Wannan da kike gani shine mallaka. Na anso miki a gun boka, ya ce Zaidu.
Zai riƙa yi miki kyauta kamar ba gobe, sannan zai zamar miki tamkar taƙumi da akala, sai yadda kika yi da shi. Amma fa yana da haɗarin gaske, da daddare ake yi, da daddare ake ki shafa shi ko da safe, saboda ba a so kowa ya gani. In kika yi sake wani ya gani lokacin da kike shafawa, shi kenan aiki dukka da muka yi kan Zaid zai lalace. Don haka sai ki kula sosai. Za mu riƙa kewayowa ni da Dagauta muna ansar abin da kika tara kika muna ansar abin da kika tatsa a gurinsa, domin Allah ne ya kawo mu lokacin da za mu huta. Ki kula sosai, kar ki lalata mana shiri. Ai Umma, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu da zan lalata yau watawar, domin so nake yi abin da kike ɗan tatsa a gurinsa jibi na zo na ansa, a fara biyan masu kayan gado da aka ɗauko bashi, ko dan agogo da ya ɗan ajiye ki yi wuf, ko ɗan agogo idan ya ɗan ajiye ki wuf da shi ki ɓoye, saboda kin san irin su waɗannan kuɗi suke yi musu yawa, ba ganewa suke yi ba. To Umma, kar ki ji komai, yadda kika tsara haka za a yi. Ga wannan wayar da waccan tsinanniyar ta aiko da ita, bani ita nan ma riƙe waya da ke. To Ummi. Nan suka yi sallama ta hau motar su Dagauta suka shige suka nufi gida, suka nufi Garki. Zaune yake a kan sofa yana aiki da system ɗinsa, ya ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa, bai ɗago ba. Bai ɗago daga aikin da yake yi ba, sakamakon ya san ba mai shigo masa bedroom direct sai Rahama. Bakinta ɗauke da sallama ta shigo, bai ɗago daga aikin da yake yi ba ya ce, "Wa alaikum salam." Da gudu ta faɗa jikinsa tare da rungumarsa ta ce, "Na yi missing ɗinka, sweetheart." "Me too, my angel." "Sweetheart, ka je part ɗin ka ji Abbi yana neman ka." Ji yayi gabansa ya irin wani irin mugun faɗuwa, cije pink lip ɗinsa na ƙasa yayi, alamun ɗauriya kawai yake yi, ya ce, "Okay, mu je." Ya ƙarasa maganarsa yana miƙewa da ita a jikinsa, ya ajiye ta, ya kama hannun Rahama ta yi ciki. Cikin shagwaɓa ta ce, "Sweetheart, me ke damun ka? Naga kamar baka da lafiya, ko dai murar ce?" Murmushin ƙarfin hali Abdallah ya yi tare da cewa, "Ba abin da ke damuna, Angel, wani abun kika gani iye? Kawai dai na ga ka rame ne." Kama mata hannu yayi suka nufi ɓangaren Granny yayin da yake jin wata irin muguwar faɗuwar gaba. Jiki a sanye ya shiga ɓangaren Granny, sallama yayi suka amsa, ya sami guri ya zauna akan kafet, yayi ƙasa da kansa ya ce, "Abbi, gani." "Yauwa Abba na." "Rahama, ba mu wuri." "To Abba." Nan ta nufi ɗakin da Intisar take. Gyaran murya Abbi yayi tare da kallon Abdallah da kansa ke duƙe ya ce, "Dama ba wani abu ba ne yasa na kira ka face ina son in sanar da kai a yau na ɗaura maka aure." A razane Abdallah ya ɗago tare da cewa, "What? Aure, Abbi?" "Eh, na yi maka aure kamar yadda ka ji na faɗa maka. Na yi maka aure ne ba don komai ba saboda na san ba za ka taɓa watsa min ƙasa a ido ba, kuma ina son ka riƙe yarinyar nan amana, Abdallah. Idan ka ƙuntata mata, to tamkar ni ka ƙuntata ma. Na san ba za ka taɓa da na sani auren yarinyar nan ba, domin yarinya ce natsatsiya, mai hankali, ga sanin ya kamata. Duk wani uba zai so yarinyar ta zama surukarsa. Ina son ka sa wannan abun a zuciyarka. In ka kyautata mata, tamkar ni ka kyautatawa. Idan kuma ka musguna mata, tamkar ni ka musguna ma." Wani irin abu ya ji ya toƙare masa a maƙoshi, da ƙyar ya wuce murya a ɗan daƙile ya ce, "Insha Allahu Abba, zan riƙe ta amana. Allah ya maka albarka. Dama na san ba za ka taɓa watsa min ƙasa a ido ba. Allah ya baku zaman lafiya, ya ba da zuri'a ta gari." Ba tare da ya kira ba, bara a kira maka ita ka ganta. "Amin Abba, a batta Abba, ba sai na ganta ba." Nan ya miƙe ya nufi ƙofa, bai san inda yake jefa ƙafarsa ba saboda tsabar tashin hankali da ya shiga. Yana shiga part ɗinsa ya zube a kan kujera tare da furta, Wacce mai tsautsayi ce ta yarda ta aure ni? Ko wace ce sai na sa ta da na sanin shiga min rayuwa da ta yi. Me yasa ba za a bar ni da rashin abin da Da rashin abin da zuciyata take tsananin so ba, ba za a haɗa ni da wata gada. Nan yayi ta shirya irin muguntar da zai yi wa wadda aka aura mishi ita. Ɓangaren Jamila kuwa aka kai ta gidan su Zaid, bata wani samun karɓuwa ba saboda tunda abban su ya dawo ya bawa uwar ƴan uwan Zaid labarin abin da ya faru, kowa ya fita sabgar auren. Shi kaɗai ke kiransa yake rawarsa. Ganin yadda ƴan uwan Zaid ke fushi ne yasa Balaguta cewa mu wuce da ita ɓangaren ta kawai, domin na ga alama wa'innan mutane ba su da mutunci. Ai kuwa da